Ana ganin kafafen sada zumunta da aka fi sani da social media sun taka muhimmiyar rawa wajen kawo sabon salon yaƙin neman zaɓe tsakanin jam'iyyun siyasa manya da ƙanana a zaɓen shekara ta 2023 a matakai daban-daban. Inda a wasu lokutan kafafen sada zumuntar suka zama dalilin da ya sa yaƙin neman zaɓen da nuna adawar siyasa ta fi samun gindin zama. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da ake ganin an samu zazzafar hamayya a kafafen sada zumunta a lokutan yaƙin neman zaɓe, duba da yadda matasa suka raja'a da nuna ra'ayinsu ta hanyar kafafen na sada zumunta. Salisu Yahaya Hotoro shine daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a kafafen sada zumunta a zaɓen da ya gabata a jihar Kano. Na ganin sirrin nasarar da jam'iyyarsa ta samu har da ƙarfafa fannin kafafen sadarwa na zamani.
Babu shakka, kamar yadda na gaya maka, su kansu waɗanda aka yi abin dan su, wato jagororinmu kenan ko kuma shugabannin da aka zaɓa. Idan kana bibiyar jawabansu na bayan zaɓe, za ka ji a duk lokacin da suka zo yin godiya ga waɗanda suka ba da gudunmawa aka kafa tsarin ko kuma aka samu nasara a halin yanzu, za ka ji da ɓangaren social media yana ɗaya daga cikin ɓangaren da suke yi wa godiya cikakkiya, saboda sun san irin gudunmawar da suka ba su wajen tallata manufofinsu, wajen fito da irin ayyukan da ake zaton za su yi idan Allah ya ba su dama, da kuma wajen tallata manufofin jam'iyyarsu.
Shi ma Abubakar Aminu Ibrahim, mai taimakawa gwamna ta ɓangaren kafafen sadarwar zamani, ya ce babu makawa sun gamsu da tasirin kafafen sada zumunta, sai dai a tashi fahimtar yana ganin tasirin kafafen sada zumunta bai kai ya sanya a samu nasara a zaɓe ba, kamar yadda jam'iyyar adawa ta NNPP ke cewa.
Social media ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Social media ba akwati ba ce ta yin zaɓe. Kuma wannan nasara wacce suke bayani sun yi, in dai har social media ce ta sa suka yi nasara ta wucin gadi, to ai social media mu ma muna nan muna amfani da ita, kuma za ta karɓo mana nasarar mu in Allah ya yarda.
Sai dai masana harkokin siyasa irin su Dr. Murtala Muhammad na ganin zamani ne ya zo wanda dole a tafi da kafafen sadarwa na zamani kafin cimma kowace irin nasara a siyasance.
Nan gaba dole za ki ga duk wani ɗan siyasa inda yana so ya tasiri sai ya haɗa kai da waɗannan mutanen, sannan kuma an shawo kan mutane, saboda suna mobilizing na mutane, suna jawo hankalin mutane a cewa ne kamata a zama. Sanda wasu 'yan social media, wato kafafen yaɗa labarai na zamani, suke ta magana, sai cewa ake waɗannan mutanen ba masu zaɓe ba ne. Su abin da za su yi iya wannan kafafen za su tsaya su yi. To sai gashi sun yi yunƙuri, sun fito, sun ba wa mutane mamaki, sun yi zaɓuɓɓuka, sun canza alƙiblar zaɓen da ake yi a baya.
To sai dai wannan batu na zuwa ne yayin da ake ganin 'yan social media ke zama saniyar ware da zarar an kafa gwamnati, a wani salo na mun tura mota ta tashi ta buɗe mu da hayaƙi. Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, Premier.